Gwamnatin tarayya dai a ranar Laraba ta gargaɗi ƙungiyoyin ƙwadagon da su yi la'akari da babban tasirin tattalin arziki, musamman ba dangane da buƙatar da suke na mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne dai ya wannan gargaɗi, yana mai nunar da cewar mafi ƙarancin albashi na naira 250,000 da ma'aikatan ke nema zai iya gurgunta tattalin arzikin Najeriya, kuma zai iya haifar da koran ma'aikata masu yawan gaske tare da kawo cikas ga walwalar 'yan Najeriya. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta yi watsi da buƙatar da shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu da ake tsare da shi ya shigar ta neman kotun ta ba shi izinin ƙalubalanta umarnin da ya haramta ƙungiyar. A hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke wa ta tabbatar da hujjar da lauyan gwamnatin tarayya Oyin Kelosho ya gabatar na cewar buƙatar da lauyan Kanu mai suna Ayo Jumoko ya shigar a madadin wanda yake tsare ba ta dace ba kuma ba ta da wani wasu sahihan dalilai. A cikin takardar dai Kanu ya nemi a bashi damar ɗaukaka ƙara akan hukuncin da mai shari'a Kafarati yanke a ranar 18 ga watan Janairun shekarar 2018, inda ya tabbatar da hukuncinsa na farko na ranar 20 ga watan Satumbar shekarar 2017 wanda ya haramta ƙungiyar IPOB tare da ayyana ta a matsayin ta 'yan ta'adda. Shi ko babban hafsin sojojin ƙasar nan Janar Christopher Musa ya zargi ƙasar Finland da ɓoye Simon Ekpa wanda aka ayyana kansa a matsayin firaminista na haramtacciyar ƙasar nan ta Biafra IPOB. Musa ya kuma yitar da ayyukan ƙungiyar ta IPOB a yankin kudu maso gabashin Najeriya, inda kuma ya buƙaci da a kama Ekpa tare da gurfanar da shi a gaban kuliya. Da yake magana a gidan talabijin dai a daren jiya, ya yi kira ga gwamnatin Najeriya kan ta ɗauki matakai ƙwarara da suka dace domin da kuma binciko dukkanin hanyoyin diplomasiya domin daƙile barazanar shugabannin ƙungiyar ta IPOB. To a dai cikin labaran na barka da asuba, ofishin jakadancin ƙasar Rasha a Najeriya ranar Laraba ya musanta ikirarin tilastawa ɗaliban Afirka musamman 'yan Najeriya shiga yaƙin da ake da Ukraine domin neman biza. A cewar rahoton na wato wani rahoto na Bloomberg na ranar Litinin ɗin nan, Rasha ta yi zargin cewa ta nemi shigar da dubban bakin haure da ɗaliban ƙasashen waje domin ƙarfafa sojojinta a yaƙin da ake yi da Ukraine ta hanyar ɗaukar dabaru irin na ƙungiyar Wagner. Sai dai kuma ofishin jakadancin a wata sanarwa ranar Laraba ya bayyana cewa babu wata ƙungiyar ɗalibai a Najeriya a can ƙasar Rasha da ta tabbatar da yan. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaliban Najeriya ba su fuskanci wata matsala ba wajen tsawaita bizar su yayin da suke ci gaba da karatu a ƙasar Rasha. Ofishin jakadancin kuma ya ba da irin ƙoƙarin ma'aikatan harkokin wajen Najeriya da ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke birnin Moscow na musanta wannan kirari na ƙarya tare da jaddada aniyar ƙulla zumunci na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Rasha da Najeriya. Labaran barka da asuba nake zuwa kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga miƙo min mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Madalla, kada a sha'afa, labaran barka da asubar ne yake zuwa kai tsaye daga nan Arewa Radio 93.1. Za kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Kana kuma za a iya kallon mu kai tsaye ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To yanzu labaran na barka da asuba zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a ƙasashen ƙetaren rahotanni ke bayyana cewar kimanin mutane 80 ne suka gamu da ajalinsu a sanadiyar wani hatsari da ya faru na kwale-kwale a can Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a cewar shugaban ƙasar. Al'amarin ya faru ne dai a jiya a kogin Kwa mai tazar kilomita 70 daga birnin Musayan na lardin Nomes a kusa da kan iyakar Congo Brazzaville. A wata sanarwa da ya fitar da ta kafar sada zumunta, shugaba Felix Tshisekedi ya bayyana cewa ya ji takaicin halin da ake ciki. Shugaban ya bayyana cewa waɗanda abin ya shafa za su samu taimako tare da ba da umarni a gaggauta gudanar da bincike akan al'amarin. Ana dai yawan samun mummunan wato haɗura na jiragen ruwa a Congo, yadda jiragen ruwa ke cika makil da fasinjoji, kuma ba kasafai ake ba su rigar kariya ba, kuma galibin su ba su iya iyo a cikin ruwa ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To babbar cibiyar ƙwararru akan harkokin banki ta Najeriya ta sake ba da tabbaci ga abokan hulɗar bankuna a ƙasar nan cewar kuɗaɗensu suna cikin aminci ba tare da samun wata matsala ba a tsarin tafiyar da harkokin bankuna a Najeriya. Sun sake ba da wannan tabbaci ne ta cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar mai suna Farfesa Abis Oluwajo a ranar Laraba, kuma hakan yana zuwa ne bayan da ikirarin da babban bankin ƙasa CBN ya yi, wato bayan da ikirarin da aka yi na yaɗa wata jita-jita cewa babban bankin ƙasa CBN ya soke lasisin waɗansu bankuna, wato kuma wanda daga bisani aka musanta sanarwar tare kuma da tabbatar da sanarwar soke lasisin Heritage Bank a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar dan wato mai horas da masu tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kepa United mai suna Sean Lodge, rahotanni sun bayyana cewar ya ce Stanley Nwabali zai bar ƙungiyar a cikin wannan kakar gasar wasa ta bana. An kuma tabbatar da haka ne biyu bayan waɗansu rahotanni da suke nuna yunkurin barin mai wato Nwabali din daga ƙungiyar, kuma daga bisani dai an tabbatar da hakan.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau ɗin dai da take kasancewar 13 ga watan Yuni, amma a shekara ta 2005, bayan da aka ɗauki tsawon makonni 14 ana gudanar da bincike tare da kuma waɗansu rahotanni na kafafen yada labarai daban-daban, daga ƙarshe dai an zargi wato mawaƙin nan na ƙasar Amurka Michael Jackson da laifi da ya shafi cin zarafin ƙananan yara. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama, tun da farko an yi cewa 'yan sanda sun musanta karɓar buƙatar sarkin Kano na 15 kan hawa babbar sallah da ke tafe. Gwamnatin Kano kuwa ta rusa waɗansu wuraren kasuwanci a kusa da filin Idi bayan ƙarewar wa'adin sa'o'i 48. Ma'aikata sun yi watsi da ikirarin da shugaban ƙasa Tinubu dangane da kulle yarjejeniya da su akan mafi ƙarancin albashi a Najeriya. A ƙetare, kimanin mutane 80 ne suka game da ajalinsu sakamakon hatsarin jirgin ruwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ragon da ke da rabon ganin layya sai shekara a gidan kura. Rabon da ke da rabon ganin layya sai shekara a gidan kura, kar magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum da Kolawole Umoni da ya tsara labaran, sai Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa na'ura, suna na Nura Haruna Mudi.